Ministan harkokin waje Yusuf Tuggar ya bayyana dalilin da ya janyo cece-kuce tsakaninsa da Gwamna Bala Muhammad na jihar Bauchi da mataimakinsa Muhammad Auwal Jatau. A ranar 19 ga watan Afrilu, ministan na cikin manyan baƙi da suka raka mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shatima zuwa Bauchi. Sa'o'i kaɗan bayan haka, rahotanni sun yi zargin cewa mataimakin gwamnan ya mari Tuggar a cikin wata motar safa da ke ɗauke da manyan baƙi daga filin jirgin sama na Sir Abubakar Tafawa Balewa zuwa fadar Sarkin Bauchi. Rahotanni sun ce marin ya faru ne bayan da ministan ya yi kalaman ɓatanci ga gwamnan. Sai dai mataimakin gwamnan ya musanta wannan zargi. To sai dai a wata hira da kafar labarai ta BBC Hausa, ministan ya yi ƙarin haske kan abin da haifar da rashin fahimtar juna da ya rikide zuwa faɗa. A cewarsa, saɓanin wasu irari na cewa ya yi faɗa da mataimakin gwamnan, lamarin ya fara ne da gwamna da kansa yayin da suke cikin motar bas tare da mataimakin shugaban ƙasa a ziyarar da ya kai jihar ta Bauchi.
Bambanci da muka samu na ra'ayi akan yadda ake gudanar da gwamnatin jihar Bauchi ne. Rashin jituwa da muka samu ba da mataimakin gwamnan jihar Bauchi bane, da shi gwamnan jihar Bauchi ne, wanda muna tafiya a cikin mota, na raka mataimakin shugaban ƙasa ziyara jihar Bauchi. Mataimakin shugaban ƙasa ya mun magana, gwamna da yake zaune a gefensa, ni ina zaune a gabansa. Tambaya ne mataimakin shugaban ƙasa ya mun, na bashi ansa, shi kuma ya shigo cikin zance ya sa baki a cikin maganan wanda ba da shi ake ba. Bayan haka kuma ya zagi mahaifina. Mahaifin nan nawa ya yi sama da shekara 20 da mutuwa. Sannan kuma bugu da ƙari, gwamna ya tashi ya ce zai mare ni, wanda kuma ni na ga in an ƙyale mu, ni ban ga yadda zai iya mun duka ba, bai ko ya mare ni ko ya ce zai mun duka ba. Saboda haka ni ma na tashi na gwada masa tsawo. Bayan haka shine mataimakinsa ya sheko a guje shi kuma daga bayan wannan mota bus kan cewa shi ma zai zo ya mare ni, amma bai iya ma ƙarasowa ko da kusa da ni ba, saboda kar ka manta cewa mataimakin shugaban ƙasa yana cikin wannan mota. Jami'an tsaron da suke wurin ba wanda suke Bauchi ba ne, zuwa aka yi da su daga Abuja. Ba mu haɗa ba, tunda ai faɗa ya ce zai mare ni bayan ya zagi mahaifina. To amma shi da kansa, kamar yadda na gaya ma, ya ga inda zai kai marin ma sai ya ɗaga kai sama. Don haka a nan magana ta ƙare. To amma akwai ɗan shi gwamna da yake son katsa London ya shiga hidimar siyasa, shi ne ya ɗau labarin ya sa a yanar gizo kan cewa wai mataimakin gwamna ya mare ni. Shi da kansa kuma mataimakin gwamnan da ya ga abun bai musu tasiri ba, suka sake yaɗa labari cewa a'a, shi fa bai mare ni ba.
Ministan harkokin wajen ƙasar nan kenan Yusuf Tuggar, yayin da yake ƙarin bayani kan rikicin da ya faru kwanakin baya tsakaninsa da Gwamna Bala Muhammad na jihar Bauchi da kuma mataimakinsa Muhammad Auwal Jatau.